A wannan babin bari mu samu fa'idojin da wannan bawan Allah ya rubuta ta fi ta wancan ɗin yawa. Amma fa za mu koma kan littafinmu da yardar Allah. Ina fata an fahimce ni. Kuma kamar yadda dukkanmu muka sani cewa mun faro ilimin nan daga farko. Waye ke yin gado, waye baya yin gado? Suwaye magada a cikin maza, magada a cikin mata? Rukunan gado da shuruɗin gado da abubuwan da suke hana a yi gado duk mun yi. Haka ne? Mun zo mun yi abubuwan da ake nema don a raba gado. Nawa ne rabon kowa? Akwai masu rabo a cikin annau'ul awwal, shine an-nisfu war-rubu'u wa-thumun. Akwai masu rabo a cikin nau'u thani, sune thuluthani, ath-thuluth, as-sudus. Mun karanta kowanne, suwaye suke samun rabi a cikin gado, suwaye suke samun 1/4 rubu'i, suwaye suke samun 1/8 thumuni, suwaye masu sulusani, suwaye masu thuluth, suwaye masu sudus, suwaye masu thuluthul baqi. Mun yi wannan? Har ma mun zo mun yi almasail ashawaz. Almasail ashawaz, mas'alolin gado ba sabon ba. Mas'alolin gado ba sabon ba, wanda ba kullum ake samun su ba, su ne ashawaz. Su haddace su ake yi kawai. Alhamdulillah, nan ma mun yi. Har muka zo kan aulu. Muka ce aulu shine idan an raba gado sai aka ce ga wani bai samu ba, bisa a sa taƙaice don ku gane, ga wani bai samu ba kuma ya cancanta a bashi, sai a ce kowa ya rago nasa, kowa ya rago nasa. Ba daidai da daidai za a rabo ba, za a rago ba. Wanda ya samu 10, in ka ce ya kawo 2, to wanda ya samu 5 sai ka ce ya kawo 1. Ina fata na ganewa. Kenan gwargwadon yawan abin da kake da shi, gwargwadon yawan abin da za a ɗauka. Don me? Don a baiwa wanda bai samu ba kayansa. Shine ake cewa me? Aulu. Saboda haka a rabo in ka ji aulu, to kowa ya shirya zai rago nasa. San a ba zai zarta su ba, na gado a tsare yake ai. Daidai abin da Allah ya ce a bai shi za a bashi. Eh, ba rabon ɗan kama ba. Ɗan kama ya manta da ɗansa da gangan, sai ya ce jama'a kowa ya kawo rabi rabi, a tattara a baiwa ɗansa. To ɗansa ya samu fiye da na kowa kenan. To muka ce idan an ce aulu za a rarrago ne, to raddu kuma za a ƙaƙƙara ne. Raddu kuma za a ƙaƙƙara. Yanzu abu ya saura, wa za a baiwa? Su ne mutane takwas ga jumhurin malamai. Mutum nawa? Mutum takwas su ne ake yi wa raddu. Dukansu kuma babu asibi, dama sai an rasa asibi ake Don daman da asibi zai ɗau sauran shi, ba maganan wani raddu ko kaza ko kaza. Babu asibi. Ko dai uwa ko ɗiya ko ɗiyar ɗa ko ukhtun shaƙiƙa ko ukhtun li'abin ko ukhtun li'ummin, ko akhun li'ummin. Sai wa na takwas? A takwas ba. Aljaddatu sahiha. Ku ƙirga dai. Ita ce wa aljaddatu as-sahihatu, kaka ingantacciya. Kaka ingantacciya ita ce wace ce? Ummul abi. Ummul abi. Waɗannan su ne su takwas ake iya yi musu raddu in ta ɗauro, kuma kowa raddunsa gwargwadon abin da ya samu. Za mu zo mu yi raddun insha Allah ta'ala, Allah ya ba mu iko mu ga ya za a yi rarraba abin da ya saura ɗin, kowa ya samu ƙari daidai abin da rabansa ya nuna. Ba za a rufe ido ne kawai a ce kai kaza, kai kaza, kai kaza ba, da ka'idarsa. Allah sa mun gane. To sai gashi malamai suna ƙara wa juna sani. Wasu suka ce ai babu raddu ma gaba ɗaya, ai raddu fita daga aya ne ma. Suka kawo hujjojinsu, ce Allah ya ce dokokinsa ne, wanda duk ya tsallaka dokokinsa to wannan mutum zai shiga wuta. Suka ce sam babu wani raddu, yanda Allah ya ce a bayar nan a bayar kawai. To sauran ya za a yi da shi tunda wani abu zai saura wata ran? Suka ce a kai baitul mali. Baitul mali musulmina ita ce magajin kowa da kowa, saboda haka a kai can. Suka ce wanda duk ya ɗauki wani rabo ya ƙara wa wani bayan nasa na da, to ya ba shi haram, ya ba shi. Sai wasu suka tafi akan wannan fahimta, wasu kuwa suka tafi akan cewa ana raddu, domin in ya saura da akai baitul mali gara a baiwa ‘yan uwan mamacin nan, ai sun fi kusa da mamacin fiye da baitul mali, sun fi kusa da mamacin fiye da baitul mal, saboda haka a ba su. Suka kawo hujjojinsu, domin ɗiya tana iya cinye gado gaba ɗaya. Mun karanta aka ce ba yadda ɗiya za ta cinye gado duka face an mata raddu, don abin da Allah ya ce a bata a Ƙur'ani rabi ne, fa in kanat wahidatan falhan nisf, in ɗiya ɗaya ce a bata rabi, haka ‘yar ɗa, haka ukhtun shaƙiƙa, haka ukhtun li'abin, ko ba haka ba? Su ake baiwa rabi sai miji, ko ba haka ba? To saboda haka in dai aka ce za a baiwa ɗiya gado duka, to dole sai an koma babin raddu ne, don Allah ya ce a bata rabi. To da yaya ka bata sauran rabin? Dole sai ka ce a raddu ka samu. Kuma ya bayyana aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, saboda haka malamai suka tafi da cewa akwai raddu. Muka ce fahimtar mu a nan, mu ma a nan, ita ce akwai raddu, ita ce akwai raddu. A nan muka tafi ko? Saboda haka idan an raba gado an ga akwai abin da ya saura, maimakon kai ta neman baitul mali watakila ma ka rasa a wani garin, a wata ƙasar, to kai musu raddu ya fi maka sauƙi, ko ba haka ba? To shine muka tafi a kai. To kowa daga cikin masu cewa a yi raddu da masu hana a yi raddu, kowa ya kawo hujjoji.
Mun karanta hujjojin waɗanda suka hana, ko ba haka ba? To ina za mu tashi yanzu? Ikhtilaful qa'ilina bir raddi. Kuna ji? To shine ko jama'a ya kun yi mun shiru ko da sai mutum ɗaya ne zai faɗa? To, ikhtilaful qa'ilina bir raddi. Bayan an yi saɓani akwai raddu ko babu, sai muka ɗauki ƙauli cewa akwai raddu, sai muka ce to su masu cewa akwai raddun ma sun yi saɓani. Masu cewa akwai raddun ma sun yi saɓani, saɓanin waɗanda suka ce a yi raddu za mu karanta, insha Allah. Mun gani? Ikhtilaful qa'ilina bir raddi. Wa qad ikhtalafa al-qa'iluna bir raddi. Masu cewa akwai raddu sun yi saɓani. Fi man yuraddu alaihi min ashabil furudi, akan waje ne za a yi masa raddu ɗin daga cikin ashabul furud, masu kaso sananne ɗin nan da muka ambata, suwa za a yi wa raddu. Ala aqwalin arba'a, ya ce sun kasu kashi huɗu, maganganu guda nawa? Hudu. Alqaulul awwalu, magana ta farko, an yakuna ar-raddu ala ashabil furudi an-nasabiyya. Raddu ya kasance kawai ga waɗanda suke masu sanannen rabo a gado ta ɓangaren dangantaka ta jini, nasaba, dangantakar jini. To in haka ne fa yuraddu ala jami'i ashabil furudi min al-aqaribi. To in haka ne duk waɗanda suke cin rabo sananne a gado na ‘yan uwa makusanta, to ana iya musu raddu. Amma wala yuraddu ala azzaujaini, amma miji da mata ba a yi musu raddu, li'annahuma ashabul furud sababiyya, domin miji da mata sanadin cin gadonsu wani dalili ne ya gifta wanda iya gushewa. Menene dalilin auratayya? Idan mutum uba ko uwa ko ɗa ko ƙane ko wa ko baffa, akwai yadda zai yi wata ran ya ce sun fita daga ‘yan uwantakarsa, ya zai ya fitar da su? To kaga su waɗannan wato cin gadonsu na nasaba ne wanda ba wanda ya isa ya raba shi. Amma cin gadon miji in matarsa ta rasu da cin gadon mata in mijinta ya rasu duk dalili ne. Sa iya rabuwa. Mijin da rai, matar da rai, su auren babu yanzu. To har yanzu ma za su ci gadon juna? Ashe dalili ne ya kawo cin gadon juna ɗin. A dalilin nan shine aure. In aka raba shi, to alaƙa ta ƙare, sai dai kawai ta musulunci. Amma dalili na gadon juna, wannan babu shi yanzu. Shi yasa ma wasu malamai suke cewa idan mace ta rasu, likkafanin da za a binne ta, a yi mata da kuɗinta in tana da kuɗi. Kaga ba kaman abinci ba ne lokacin tana da rai. Waye saɓani akan bata abinci tana da rai? Babu. Amma tun da yake Alaƙar auratayya idan ɗaya ya rasu ta ƙare, aka ce likkafanin ma in tana da kuɗi a yi da kuɗinta. Wannan shari'a ce, kuma dole ka faɗa. Idan ma wasu za su ce ina man da rashin tausayi, ya za a ce miji likkafani ma ba zai saya ba? Za a faɗa ai ko? To amma in aka zo gun shari'a sai a faɗi yadda yake. Wataƙila likafani a garinku da araha, amma likafanin garin wasu da wurin binne gawar a garin wasu, da za a gyara gawar a kai ta makabarta a garin wasu, in ka ji miliyoyin ba kaɗan ba ne. To saboda haka idan matar tana da kuɗi sai a ce a ɗauka a kuɗinta. Amma fa ba dole ba ne, in mijin ya ce shi a bar masa zai yi, ya kyauta. Ya yi me? Ya kyauta, amma ba haƙƙinsa ba ne. A san wannan kawai, ba haƙƙinsa ba ne. Inda za a yi rikici a kai, in aka je kotun musulunci, to kotun musulunci zai ce in tana da kuɗi a ɗauko a kuɗinta. Allah sa mun gane. To saboda haka a nan ya ce mana miji da mata ba a yi musu raddu. Ai kun ji da muka ƙirga masu raddu ɗin nan su takwas, ai baka ji mun ce miji ko mata ba, bayan ko su ma ashabul furud ne. Yawa waɗanda muka ambata ɗin nan daga uwa da ɗiya da ƴar ɗiya da ƴar ɗa, sorry, da ƴar ɗa da shaƙiƙiya ƴar uwa li'abiya ƴar uwa li'ummiya ƴar uwa li'ummi ɗan uwa, li'ummi ɗan uwa da kaka, kaka sahihiya. Waɗannan dukansu ashabul furud ne. To ai miji da mata ma haka, amma shi miji da mata ba a yi musu raddu don dangantakar su da mijin auren ne kawai. In za ka gane abin kamar yadda na faɗa, ana iya raba aure amma ba a iya raba ɗa da uba. A ce ba ɗansa ba ne, bayan kuwa kowa ya san ɗansa ne. Ko a ce ba ubansa ba ne, ko ba ƙani ba ne, ko ba wa, ko ba bafa, ko ba kawu ba. Wannan ba za a taɓa samun lokacin da babu wannan ba. Allah sa mun gane. Wa ila hadha alqawli ذهب علي بن أبي طالب رضي الله عنه وبعض الصحابة. A wannan fahimta ne Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya tafi. Kun san shi ma masanin fiqh ne ko? Fahimtarsa akan nan take. Saboda haka miji da mata ba ya musu raddu. Wa bihi akhadha al-hanafiyya wal Hanabila wa mutaakhiru ash-shafi'iyya. Hanabila da Hanafiya da malaman Shafi'iyya na baya-baya, ba na can farko-farko ba, akan wannan suke. To ya ayyuhal ulama, ma hujjatukum ala hadha? Menene hujjarku? Wa qad istadalla alqa'iluna bihi bi qawli Allah ta'ala, sun kafa hujja da maganar Allah maɗaukaki: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillahi minal mu'minina wal muhajirin. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ulul arhami, ma'abuta dangantaka ta jini, ba'dhum aula bi ba'dhin, sashen su ya fi cancanta ya gaji sashe, min almu'minina, fiye da sauran mu'minai, wal muhajirina, fiye da ƙaura da aka yi daga Makka zuwa Madina, ce saboda na yi ƙaura kai ma kai, za a yi gadon juna. Babu wannan. Da farko an yi gado saboda ƙaura, saboda mutanen Makka da yawa an tashi an bar ‘yan uwa, an bar dukiyoyi.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa suka zama ‘yan uwan juna tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina, har suna gadon juna. Amma da musulunci ya yi ƙarfi, mutanen Makka suka samu ‘yan uwa su ma yanzu a Madina, to kowa ya koma gado da ‘yan uwantaka ta jini, ba ‘yan uwantaka ta cewa kai mumini ni mumini mu gaji juna, ko kai muhajiri ni muhajiri mu gaji juna, an soke wannan. Ila yawmil qiyama. Yayi? To hujjar su wannan aya. Fayarisul aqaribu, su a ganin su makusanta suna gado, min ashabil furudi furudahum, masu cin sanannen rabo za su samu sanannen rabon su, bi muqtada ayatil mawarith, da hukuncin ayoyin gado. Ayoyin gado su suka ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithl hazzil unthayayn fa in kunna nisa'un fawqa ithnatayn falahunna thulutha wa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kana wahidatan falaha nisfu wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. Saboda haka suka ja ayoyi suka ce ga matsayarmu. Muna ji jama'a? To suka ce wannan ita ce hujjarsu. Wayarithuna albaqi raddan bi qarabatir rahimi bi muqtada hadhihi al-aya. Har yanzu da hukuncin wannan aya, bayan sun gaji rabansu sananne, to za su gaji sauran ma in akwai abin da ya saura har yanzu da hujjar wannan ayar. Ina fata an gane. Amma zaujani, amma miji da mata, fayarithani bi sababi zaujiyya, za su gaji juna ne saboda dalilin auratayya. Kuna ji? La sababil qaraba, la sababil qaraba, banda sanadin yan uwantaka. Fala tashmuluhuma hadhihi al-aya al-khassa bil aqaribi. Wannan aya da take banci yan uwa na jini ba za ta tattaro su ta sa su a ciki ba, wato miji da mata din. Min zawil arhami, ta sa su a cikin ‘yan uwa na jini. Jama'a mun gane? To kaga nan ƙauli na farko cewa masu gado da raddu su ne wa? Zawil arhami aqarib annasabiyya lal aqarib as-sababiyya. As-sababiyya. Allah sa muna ganewa. Ina maka nasihar zaman kan nan. Ban san ka saba ko kai ma dan ga abokinka nan ma ka koya masa. Muna ji jama'a? Alqawlu Thani, magana ta biyu. Inna radda ala ashabil furud jami'an nasabiyatan aw sababiyya. Suka ce raddu a maida abin da ya saura ga wasu daga cikin masu cin gado sananne gaba ɗaya na nasaba ne ko na sababi. Kuna ji? Su a ganin su fa yuraddu ala zawjaini aidan. In dai za a yi raddu ga ‘yan uwa na jini, to su a ganin su a yi raddu ma ga miji da mata. Ya sha bamban da wancan ko bai sha ba? Wa hadha ni ko wa hadha ra'ayu ibn, na'am, wa hadha ra'ayu Uthman ibn Affan.
Wannan ra'ayin Uthman ibn Affan ne radiyallahu anhu, wa Jabir ibn Zubair ko Zaidin, wa Jabir ibn Zaid, da Jabir dan Zaidu min tabi'in, shi tabi'i ne, ba wancan Zaidun ba, wancan Zaid ibn Thabit. Wa yastanidu ashabu hadha alqawli ila anna masail almirath, dogaransu mas'alolin gado gaba ɗaya, law hasala fiha aulun, da aulu zai faru a gado, tan ko naqasat ansiba'u ashabil furudi, idan aulu ya faru to rabon masu samun rabo zai ragu ko ba zai ragu ba? Jami'an, gaba ɗayansu, nasabiya au sababiya. Idan dai in aka ce a rago zai shafi miji da mata, binisbati furudihim, gwargwadon kowa rabansa. Fa idza baqiya minha shay'un, to in dai in rage ya tayi za a rage na kowa, to idan wani abu ya saura kuwa ba'dal furudi, bayan an baya kowa rabansa, rudda alaihim jami'a, to kuma a mai da su, a mai da shi gare su baki ɗaya, kar a ce a naƙasu ne zai shafe su banda ƙari. Kuna ji? Wa fihim az-zawju waz-zawjatu, daga cikin waɗanda ragi yake samun su in ya faru akwai miji da mata, saboda haka ƙari ma in ya faru a ba su. Gunman bi ghurmin, gunman bi ghurmin. Wannan ƙa'ida ce, wato manufa a yi musu adalci, a samu da rashi, a samu da rashi. Shi anasin gunman samu ganima daga ganima, gurmun daga biya. In za su biya haddasu, in za a kawo ƙari. Ana sa mun gane wannan jama'a. Gunman bi ghurmin, malaman fuqaha suna da irin wannan. Idan dai in an samu asara za ka biya, to an samu riba kuma taka ce. An maka adalci kenan ko? An ce in an samu hasara kai ne mai biya, kamar misalin da ya ba wanda ya ba da dukiya qirad, aka ce in ba ganganci aka yi ba, in ta samu hasara akan mai kuɗin ko? To idan riba ta ninninka fa, kai kar mai aiki ka ce a ka riba ta yi yawa a rarrage, a hasara in ta yi yawa kuma ya za ka yi? Shine wannan manufar wannan kalma guda biyu. Za mu same su a wurare daban-daban a cikin istilahin fuqaha'u, a cikin istilahin fuqaha. Kuna ji? To, saboda haka da samu da rashi duk zai shafe su, kana ce rashi kawai. Ai ziyadatan fin nasibi halar raddi, za a ba su ƙari a lokacin raddu, fi muqabalati naqsin ko muqabalati naqsin nasibi fi halati al'auli. Idan za a ba su ƙari in an yi raddu, to daidai yake da a ba su ragi in auli ya zo.
Inda za a ba su ƙari in an zo raddu, in an zo rage kuma a aulu, nan ma zai shafe su. Ya yi ko bai yi ba? Eh, ato ba su kawo ba dai. Ba wace ba su kawo ba. Amma dai ai daga ji ma ka san abin tunani ne. Yawa, amma tsakani da Allah wancan bayani ai yana da ƙarfi. Ko ba haka ba? To, alƙaulu thalithu, magana ta uku fa, annar radda yakunu ala ashabil furudi ma ada zawjaini. Ma ada me yake yi jama'a? Ada da ma ada can a littafinmu na daɗin nan. Eh to, amma me aikin ma ada? Na? Horewa ba su fasara ba. Aikinsa a littafinmu da muka yi na uku. Kun gani? Na? Ka tuna? Faɗi? Ban ji ba. Ehe. Ban ji ba. Me zama fa'uli? Zaujaini. Barakallahu fika. Allah yaftahu alayka. Barakallahu fika alfa marra. Wa fikum jami'an. Bai manta ba. Yace ai ada da hasha, ko ba haka ba? Muka ce idan babu ma a bayansu, to harufa ne, abin da yake gaba harfu majrurun, kaman ka ce ada, ada Muhammadin. Amma in ka ce ma ada, sai ka ce Muhammadan, sai ka ce ma ada fi'lun madin wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu huwa. Sai ka ce Muhammadan maf'ulun bihi mansubun bi fatahatin zahira. Ba haka kake nufi ba? Ba haka kake nufi ba. Kana tsoro? Haka muka ce ai ya tuna shi kan kani da Allah, ai maki ne za ba 90 ma, ko kuma ko kwabo. To ku 100 ku raba 10. Muna ji jama'a, saboda haka ma adad zaujaini, saboda haka zaujaini maf'ulun bihi mansubun bil li'annahu muthanna, li'annahu muthanna, fala yuraddu alaihi ma mutlaqan. A ganin su ba za a yi musu raddu ba saki ba kaidi, kama qala jumhurul fuqaha'i, kama yadda jumhurul fuqaha'i suka faɗa. Jumhur ba a yi wa miji raddu, ba a yi wa matarsa raddu. Wa ma adal jaddata, kaga shi ma wa ma ada aljaddata, haka ita ma kaka ba a yi mata raddu. Fala yuraddu alaiha, ba za a yi mata raddu ba, ma dama yujadu ashabu fardin, ma dama yujadu sahibu fardin, matuƙar akwai sahibu fardin nasabi na nasaba. Tunda sahibu fardin ita mata sababi ne ba nasabi ba. In an samu sababi ya, in an samu nasabi ya kori sababi. Wa zalika anna al-miratha, anna mirasal jaddati, ya ce gadon kaka qad kana tu'matan thabatat bis sunnah La bil Qur'an. Domin gadon kaka tu'matan wata ganima ce ta samu. Ba an ce sadaqatul fitr tu'matan lil masakin ba? Tu'matan wani bonus ne aka bai wa miskinai. Kuna ji? Saboda haka ita kaka Ƙur'ani bai ce ga rabanta ba, an samu ne a sunna. Saboda haka ba za a yi mata raddu ba. Shi ne dalili. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إطعموا الجدات السدس. Ku ciyar da kaka ɗaya bisa shida, ma'ana ku baiwa kaka sahiha ɗaya bisa shida. Kaga wannan shine kaulin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Kenan gadon kaka ba samu a Qur'ani ba, a sunna ne. Fala tazidul jaddatu ala sudusi, kaka ba ta ƙaruwa akan ɗaya bisa shida, illa idza lam yakun sahibu faradin nasabi ghairuha, sai dai in babu sahibu fardin na nasaba wanda ba ita ba. Wa hadha ra'ayi Ibn Abbas radiyallahu anhu, wannan shine ra'ayin Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Jama'a, mun gane wannan ra'ayoyi guda uku, ku duba mun su minti 2. Mai tambaya yayi.
Dai ko dai da za su.
Na'am.
Abin da ya sa ba su zo a ɓangaren nasaba ba, saboda Alƙur'ani bai kira su ba ne.
Eh, haka dai. Haka ne. Amma kun karanta ba tambaya? Ah, to ku yi mana. Na'am. Na'am. Eh. Eh.
Kuma sai suka yi maganar miji da mata, sai suka ƙara kai da jadda.
Eh. Bambancin su kenan. Allah ya saka da alheri. Kakar ma ai ta nasaba ce. Amma duk da haka an sako ta cikin wanda ba a musu raddu. Ah, to sorry, waje ake musu raddu kai. Jadda sahiha mun karanta a cikin sahibatul raddi. Yawa, a na biyu? Yawa, haka ne. Amma dai jumhur wanda shi muke kai kuma shi ne ya sa muka zano ashabun raddi guda takwas, kaka na ciki. Allah ka gane.
Wannan mai ra'ayin su saboda ita ma auren ta aka yi, shi yasa ita ma ai sababi ne yasa aka fice ta a ƙauyen.
Ah, kaka ɗin kawo ta aka yi daga ina?
Ina ko can ita ma auren ta aka yi.
Ah, ina.
Ma'ana ita ma nasaba.
Abin da ita ce ma sanadin komai.
Sababi ne wai asalin kuma a sake kalwa.
Nasaba ce ai. Ai nasaba ce ita. Ai in banda miji da mata babu sabab. Sai dai ‘yan tabawa. In ka koma can dalilan gado. ‘Yan tabawa dalilin da zai sa ka ci gadonsa in ba shi da magaji ya mutu. Sabab ne. Mata ka aure ta ɗaya ya mutu, sabab ne. Amma sauran nan duka nasaba ce. Sai dai makusanciya da manisanciya. To alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Muna fata za mu riƙa duddubawa jama'a, Allah ya taimake mu. Kuma darasin mu ne na nawa ne? Na 86.
In ga 86 ya tunkari 100 ko? To, Allah ya ba mu nasara. Yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓa mana ayyukan mu, ya yafe mana kurakuran mu, ya ji kan magabatan mu, iyaye da kakanni, malaman mu na sunna, jagororin mu. Muna addu'a Allah ya musu taimako, ya musu kariya. Jagoran mu da Allah ya nufi da zuwa umra, muna addu'a Allah ya dawo da shi lafiya. Addu'o'in da zai yi wa kai da ƙasa da duniya da musulunci, Allah ya karɓa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.